Aisha Mu'azu ce take muku maraba da kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu. Cututtukan da suka zama ruwan dare suna ci gaba da zama abin damuwa a faɗin duniya. Rahotanni da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar sun yi nuni da cewa kamuwa da cututtuka irin su COVID-19 yana daɗa yawaita, yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen cutar HIV da hepatitis, musamman ma a ƙasashe masu ƙanana da matsakaitan kuɗaɗen shiga. Raya birane, sauyin yanayi da zirga-zirga tsakanin ƙasashen duniya suna kan gaba wajen kawo haka. Masana ƙwayoyin cututtuka daga faɗin Afirka sun yi taro cikin 'yan kwanakin nan a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, don yin nazari akan muhimman bincike da kuma mafita don taimakawa nahiyar shawo kan barazanar da cututtukan virus suke haifarwa. Galibi Afirka tana dogaro ne da tallafi daga ƙasashen wasu nahiyoyi wajen tunkarar barkewar annobar waɗannan cututtukan. Sai dai kuma masana cututtukan virus ɗin sun ce wannan yanayin ka iya sauyawa nan ba da jimawa ba. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
A yayin da aka sami barkewar nau'uka biyu na cutar ƙyandar biri a Afirka a wannan shekara, wannan babban taro na kwana 3 na masana ƙwayoyin cuta na Afirka yana da muhimmancin gaske. To amma hanyoyin magance ƙwayoyin cuta da barkewar annobar na cikin gida a Afirka su ne ƙashin bayan tattaunawar.
Well, we have neglected tropical diseases.
Muna da cututtukan yanki waɗanda ba a cika kula da su ba. Ƙwayoyin cuta da dama da ke da muhimmanci suna addaban nahiyar. Don haka ka gane cewa ƙasashen yammacin duniya ba su cika mai da hankali sosai kansu kamar yadda muke tsammani ba. Bisa al'ada suna cewa Afirka na da matsalar ƙarancin albarkatu ko kayan aiki. Ai yanzu mun fahimci cewa muna da albarkatu da yawa, kuma za mu iya yin amfani da namu albarkatun na cikin gida.
Those tags are not really true. We have a lot of resources and we can harness our own internal resources.
Wannan ne taron koli na biyu na cibiyar kula da cututtuka ta Afirka AVN tun bayan kaddamar da ita a shekara ta 2019. Manufar ita ce samar da wata dama ta bai ɗaya ga masana kimiyyar halittar ɗan adam na Afirka da su haɗa hannu su kuma baje kolin baiwar bincikensu domin magance matsaloli na gama gari. Har ila yau taron na da manufar inganta hanyoyin inganta magunguna na ƙwayoyin cuta na Afirka da suka hada da samar da alluran rigakafi.
In this conference we have quite a number of presenters who are Africans.
A wannan taron muna da masu gabatar da makaloli da dama waɗanda 'yan Afirka ne da ke aiki a Amurka da ɗakunan gwaje-gwaje na Turai. Don haka masana ilimin kimiyyar halittu na Afirka suna ba da tasu gudunmawar ga ƙoƙarin duniya. Muna horar da matasa da dama masu ilimin ƙwayoyin cuta don su iya aiki a ɓangaren. Don haka nan gaba kaɗan za mu samar da namu allurar rigakafi har ma da fitar da su zuwa ƙasashen waje.
Mahalarta taron na ganin cewa ya zo daidai lokacin da ya dace, domin galibin ƙasashen Afirka na fama sosai a wajen tunkara da shawo kan barkewar cututtuka saboda ƙarancin kayan aiki da rashin ingantaccen tsarin kiwon lafiya da kuma dogaro da alluran rigakafi na ƙasashen waje. Masana sun ce sauyin yanayi da ci gaba da ta'azzara na tashin hankali na haɓaka yaɗuwar cutuka, kuma a wasu lokuta suna kawo tarnaƙi ga ƙoƙarin tunkarar su. A cikin shekara ta 2024, Afirka ta sami mutane sama da 34,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar ƙyandar biri, inda kuma sama da 850 suka mutu. Farfesa Adewale Tomori ya ce dole ne Afirka ta mai da hankali wajen kariya daga cututtuka a maimakon tunkarar barkewar annoba.
The summit, obviously, it is very crucial for Africa.
Babu shakka taron yana da matuƙar muhimmanci ga Afirka. A halin yanzu tana bisa tafarkin barace-barace. Duniya tana kawo mana ɗauki a makare bayan annobar da ta mamaye ko'ina. Kuma ina ganin yana cikin ayyukanmu na masana kimiyyar halittu. Ya kamata mu mayar da hankali akan rigakafi maimakon tunkarar waɗannan annoba.
Adiku ya ce ƙwararrun masana ƙwayoyin cutuka na Afirka suna ƙoƙarin samar da alluran rigakafin da ake samu daga kayayyakin halittu na cikin gida kamar ƙwari da za su iya dacewa da yanayin Afirka. A cewar Adiku, tare da samun ƙarin tallafin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu don gudanar da bincike, Afirka za ta sami kyakkyawan makoma.